Shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta gargaɗi al'umma da su kaucewa shiga caca. Jama'a daban-daban sun yi tsokaci akan batun Sarkin Kano na 16 Muhammad Sunusi na biyu cewa rashin tarbiyya tun daga tushe ne ke janyo munanan ɗabi'un shugabanci. Ministan babban birnin tarayya Abuja ya ce babu wata gwamnati a Najeriya da za ta iya magance dukkan matsalolin da ƙasar ke fuskanta. A ƙasashen ƙetare, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA da takwarata ta Indiya sun ƙarfafa haɗin kai wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasashen biyu. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa Ola Olukoyede ya ƙaryata rahoton da ke cewa ya yi garkuwa da shugaban kamfanin man Najeriya NNPC Bashir Bayo tare da tilasta masa yin murabus. Wata sanarwa da hukumar EFCC ta fitar ta ce Ola Olukoyede ya baiwa kafar labaran da ta wallafa labarin wa'adin sa'o'i 48 ta janye labarin tare da neman afuwa a fili daga shugaban na EFCC. A makon jiya ne jaridar People's Gazette ta wallafa wani labari inda ta ce shugaban EFCC ya yi garkuwa da shugaban kamfanin man Najeriya NNPC kuma ya tilasta masa yi murabus bisa umarnin wata mata mai suna Olatimbo Ayinde. Kazalika jaridar ta wallafa wani labari inda ta yi kirarin cewa matar shugaban ƙasa Remi Tinubu ce ta ce ba za ta yarda da murabus ɗin shugaban na NNPC ba. Sanarwar ta ambato shugaban EFCC na cewa labaran da jaridar ta wallafa za su iya bayyana shi a matsayin wani wanda cin amanar ƙasa ne ta hanyar miƙa ikon hukumarsa ta EFCC ga wata Olatimba Ayinde, wadda labaran suka yi kirarin cewa ta sa ya tilasta wa shugaban NNPC yin murabus. Biyo bayan maganar mai martaba Sarkin Kano na 16 Muhammad Sunusi na biyu cewa babban dalilin da ke janyo yawaitar cin hanci da rashawa a Najeriya shine rashin tarbiyya tun daga tushe, musamman tsakanin 'yan siyasa da masu riƙe da madafun iko. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Zainab Muktar Amira ta ji ta bakin jama'a kan ko rashin tarbiyya ne ke sa wasu daga cikin shugabanni aikata abubuwa kamar cin hanci da rashawa da makamantansu.
Akwai, ai ba za ce babu ba, tun daga duniya nan kowa ya gani abubuwan da suke faruwa a duniya akwai su. Rashin tarbiyya ne mana, duk mutumin da ke tarbiyya zai abin da bai da kyau. Duk mutumin da ya samu tarbiyya ba zai zo wallahi abin da za a ce wannan abin bai abin ashe ne ba. Duk mai tarbiyya zai wannan, duk mutum mai tarbiyya abubuwan da zai abu ne na gari wanda an gani an san cewa mutumin kirki ne mai tarbiyya ne zai wannan abubuwan. Ko ba haka ba? To da haka wannan abun da suke yi su gyara, in ba su gyara ma to akwai ranar da dole za su zo, ko da sun gyara ko ba su gyara ba, sakamakon mara kyau zai zo kansu.
Eh, gaskiya ne akwai shugabannin da suke da ƙarancin tarbiyya, musamman a wannan yanayi da muke ciki na matsaloli da suke addabar yankin mu arewa. Gaskiya wannan rashin da'a ne ma ga talakawan arewa. Mu muka dangwala musu ƙuri'a zaɓen da ya gabata suka samu nasara, amma yau an waye gari suna cewa Tinubu abun ma da yake akan daidai yake, wanda musamman yankin Maiduguri, Yobe, Zamfara, Kaduna, Niger, Sokoto, Kebbi, yankin nan gaba ɗaya ba zaman lafiya. Tsaro, matsalar tsaro ta addabe mu. To amma sun buɗe baki suna maganar abun ma da yake akan daidai yake. Ni a fahimta ta wannan rashin tarbiyya ne.
Sosai mako, don ni a yanzu a nawa ra'ayin ma duk shugabannin Najeriya a yanda nake kallon su ma ba su da tarbiyya. Don inda suna da tarbiyya sun shaƙi ilimi na addini, to abin da ake a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya to ba za su yi shi ba. Musamman 'yan uwanmu da suke Zamfara, Sokoto, Katsina da ma 'yan uwanmu waɗanda suke nan jihar Kano da Maiduguri. Irin tashin hankali da fitina, mutum yana gidansa, wani matansa biyu, wani ga 'ya'ya, haka zai fita ya bar gidansa bai san inda zai je ba. Irin ƙalubalen da suke fuskanta kuma shugabannin suna ji suna gani sun ƙi yin wani abu a kai. So wannan nau'i ne ma na rashin tarbiyya.
Gaskiya akwai wanda ba su da tarbiyya, akwai masu tarbiyya. Amma marasa tarbiyyan sun fi masu tarbiyyan yawa. Su ne a ciki waɗanda suke lalata mana ƙasa. Gaskiyar magana kenan. Sakamakon kuma in an yi abu wasu suna dannewa, wasu kuma suna bayyana gaskiya. To kuma waɗanda suke bayyana gaskiyan su ne nagari, waɗanda ba sa bayyana gaskiya su ba su da tarbiyya, marasa gaskiyan kenan. Su ne marasa tarbiyya. Amma masu gaskiya Allah ya ba su ikon riƙo.
Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce babu wata gwamnati da za ta yi wato da za a yi tsammanin za ta iya magance dukkan matsalolin da Najeriya ke fuskanta ko da kuwa ta ci gaba da mulki tsawon shekaru 20. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hajara Salihu Malami ta jiyo ra'ayoyin mutane akan wannan kirari na Minista Wike.
To, shi wannan ai ra'ayinsa ya faɗa. Shi wadda za su yi gyara, ai Allah shi yake ajiye kayansa. Gyara dai na farko dai na sani, amma dole sama sai ta gyaru, na san ƙasa za ta gyaru. Amma magana da Wike yake yi, ƙarya yake yi. Akwai masu gyara ƙasar nan suna nan bila adadin, ba za a ba su dama su gyara ba. Kamar shi da yake wannan maganar cewar sama da a shekara 20 ba za ta gyaru ba, wallahi in gyaran ta Allah ya kawo, suna rayan Allah zai gyara kayansa.
Game da maganar da Wike faɗa, gaskiya ni ina da magana biyu zuwa uku. Na farko, shi gyara Allah ne yake yin sa, an sani, amma kuma akwai sila. Shi Wike yana da ƙamshin gaskiya, gaskiya ni a gani a wannan magana, saboda Najeriya tunda Turawa suka shigo ta har suka fita suka ce an ba mu yancin kai, har yanzu Najeriya bata zama lafiya ba. Sace-sace, ga faɗa na ƙabilanci, ga kaza, ga kaza, ga shugabanni su ɗauki kuɗi su ɓoye, su kai Turawa su ajiye musu. To amma an ce ai daga nan gaba ake gane zurfin ruwa.
Wannan zance ne da suka faɗa. Idan aka ce Najeriya za ta gyaru a shekara ɗaya, za ta gyaru. Idan aka ce ba ta gyaru a shekara ɗaya, ba ta gyaru ba. Su shugabannin sun san yadda su bi su gyara ta, sai ta gyaru a shekara ɗaya za ta gyaru. Ma da arzikin da wasu ƙasashen ma ba su da shi, da ma'adanai, da noma, da mai, da duk za mu kula da ƙasarmu. To amma suna ina? Su manyan namu da suke faɗa haka suna aljihunsu, sai 'ya'yansu, sai 'yan matansu, sun dukiyoyin suna ƙasar waje.
Gaskiya ba gaskiya ba ne wannan magana da ke faɗa, saboda idan ka ɗauki gaba ɗaya 'yan siyasan duka halayyansu iri ɗaya ne. Da za a ɗauki matasa kamar mu wadda ba su wuce shekara 25, 30 ba, ina ganin za a iya samun gyara a ƙasar nan.
Matasa a matsayinsu na shugabanni kuma manyan gobe, a kowane lokaci ana duba akan makomarsu ta ɓangaren ilimi da kasuwanci da sauran ɓangarorin rayuwa. A nan ma ɗaliba mai sanin makamar aiki Rabia Ibrahim Cigari ta yi mana nazari akan ɓangaren da matasanmu suka fi mai da hankali cikin wannan rahoto da ta haɗa mana.
Matasa, ku idan kuka fara karatu ba kwa so ku ci gaba, sai ku tsinke ku tafi kasuwa. Me yasa ba kwa son ci gaba da karatun ku kuke tafiya kasuwa?
Eh to, gaskiya dai ci gaba da karatu wannan abu ne wanda kowa yake son sa. Amma yanzu halin da aka tsinci rayuwa a ciki na yau da gobe, ganin iyayenka ma sakandare ɗin ma da dafa dafa kai ka gama ta, ba su da kuɗin da za su iya kai ka higher institution ko kwaleji. Dole haka nan ko kana so karatun sai dai ka fito ka nemi kuɗi tukunna. Wani in ka fara neman kuɗi daga nan hankalinka ya bar kan karatu ya dawo kan kasuwa. Tunda baka da lokacin da zaka ce zaka ɗauka ka zo kasuwa ka tafi karatu. Wannan matsalar ce ta sa gaskiya matasa ba ma ci gaba da karatu.
Da yawa matasanmu idan an ce ma kai karatun aikin zai samu za ka samu, ba samuwa yake yi ba, sai dai ka zo kai ta yawo kai ne nan kai ƙarshe wani ma sai ƙarar da duka tattalin arzikin gidansu saboda akan karatu shine ya gama digiri ya ƙara ɗora ya yi kaza da kaza akan duk dan ya samu, yana dogaro da gwamnati za ta yi. To ni dai abin da zan ba matasanmu shawara wayanda suke tasowa, ni dai kar ka kuskura ka ce za ka dogara da gwamnati. Kun gani nan ni yan digiri ce da ni, amma kun ga sana'a ta nan ina sai da fruit kuma ina sai da abinci. Kuma duk dai ban dogara da gwamnati ba, bana har gobe bana sa rai da gwamnati za ta zo ta taimake ni. Ina sa rai da Ubangiji shi zai taimake ni akan sana'a.
A tsarin zamantakewar al'umma daban-daban akan sami wasu daga cikin mutane da ke da ɗabi'ar yin miƙa a bainar jama'a. Gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya yi nazari akan wannan ɗabi'a, inda abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje ta haɗa mana rahoton.
Wasu daga cikin mutanen da muka tattauna da su sun bayyana wa gidan rediyo da talabijin na Muhasa ra'ayoyinsu game da yin miƙa a cikin jama'a.
Yin miƙa a cikin mutane. To a normal dai kamar zahirin rayuwa ta ɗan adam kamar ba abu ne da yake ya dace ba. Amma idan abun ya riga ya zama dole, sai ka san yadda za ka yi control ɗin kanka, ka yi miƙan ta hanyar da ya dace ba tare da ai ya zama maka cewa wani abu na zai iya zama maka wani issue ba.
Gaskiya ni a tunanina ko kuma in ce a hangena ban ga wani aibu a kan miƙa ba. Saboda misali wani zai iya zama ma yana business kawai sai ya ga cewa ya gaji, bai san ma lokacin ma da zai miƙa ba. Ko mace ko namiji, Ni ganin a mahanga ta gaskiya ba wata matsala a ciki. Ko irin misali kamar mutum ya gaji wannan, ya gaji a zaune, yana so ya yi wani abu, kawai sai ga ma miƙar ta zo ma bai ma san ma yayi ba. Ina ganin cewa ba wani aibu a ciki.
Gaskiya dai akwai rashin dacewa a cikin yin miƙa, musamman ma mata dole ba za su yi miƙa inda kusan mutane kowa da kowa yake ba. Amma namiji kam shi dan ya nake ganin babu laifi a ciki ko? Ko akwai laifi mutum namiji ya yi miƙa tun da shi dama kusan kowa da kowa ya san shi normal yake ba wani kunya, amma mace ce za a ce da kunya a tattare da ita ta yi miƙa a cikin mutane ko? A saboda shi namiji ai shi ɗan kujiba kujiba ne, ko ina da ko ina ma yana iya karaɗa shi babu ruwansa, ba abun kunya ne dan yayi ba, amma ita ba cancanta ne a gare ta ta yi ba.
A nata ɓangaren ɗaya daga cikin iyaye, Hajiya Amina Yayadin, ta bayyana mana illar yin miƙa a cikin jama'a.
A gaskiya miƙa a cikin mutane ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Duk da cewa mutane suna ganin kamar miƙa alama ce da take nuna gajiya ko kuma alamar jin bacci. To suna ganin kamar ba wani abu ba ne. To amma ni a ganina waɗannan abubuwa da suke nuna ma alamar jin bacci da gajiya a bainar jama'a, ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Ɗabi'a ce da take nuna lalaci da gajiyawa da kuma rashin sanin ƙimar jama'a. Kamar mutane suna cikin mu'amalarsu ta rayuwa ko suna cikin aiki ko suna cikin karatu ko dai wani abu muhimmi na rayuwa, kai kuma ka zo kana ta miƙa a cikinsu. To ni a ganina wannan miƙar ma ita ma kai kana nuna lalaci da gajiyawa. To wannan miƙar da kake yi a cikin mutane ita ma sai ta nashe su, su ma sai su fara jin lalaci.
Hajiya Amina Yayadin kenan, ɗaya daga cikin iyaye. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Umar Abdullahi Hafizi, ɗalibi mai nazarin halayyar ɗan adam a matakin shekara ta uku a Jami'ar Bayero ta Kano BUK a Najeriya, ya rasa ransa bayan da wasu da ake zargin masu ƙwacen waya ne suka kai masa hari a gidansa da ke unguwar Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano. Rahotanni sun ce maharan sun soka masa wuƙa sannan suka gudu da wayarsa. Umar ya rasu daga baya sakamakon raunukan da ya samu. Jami'ar Bayero ta tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da daraktan harkokin yaɗa labaran jami'ar Lamara Garba ya fitar. A cikin sanarwar, jami'ar ta ce ko da yake lamarin ya faru ne a wajen harabar jami'ar, da hukumar gudanarwar jami'ar na cikin jimami matuƙa kuma tana miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayin da abokansa da sauran ɗalibai. Shugaban jami'ar Farfesa Sagir Adamu Abbas ya bayyana cewa jami'ar na aiki tare da hukumomin tsaro domin a kama waɗanda suka aikata wannan laifi. Na tuni aka yi jana'izar marigayin a garinsu da ke Zaria a jihar Kaduna. Lamarin da jami'ar ta buƙaci ɗalibai da su kwantar da hankalinsu tare da kasancewa masu lura da abin da ke faruwa tare da su. Haka kuma ta roƙi jama'a da su taimakawa jami'an tsaro da duk wani bayani da zai iya taimakawa wajen gudanar da bincike. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA da takwarata ta Indiya sun amince da ƙarfafa haɗin kai wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin ƙasashen biyu. Hakan na cikin batutuwan da shugabannin hukumomin Birgediya Janar Buba Marwa mai ritaya na Najeriya da Mr. Anurag Garg na Indiya suka amince da su a lokacin wata tattauna da suka yi ta intanet. Sun ce za su fi mayar da hankali ne kan yadda ake shigar da haramtattun magunguna kamar tramadol da magunguna masu hodar iblis cikin Najeriya daga Indiya.
Buba Marwa ya ce irin waɗannan ƙwayoyi na da illa matuƙa kan lafiya da tsaro a ƙasashen biyu, inda ya ce akwai buƙatar hukumomin biyu su ƙarfafa alaƙar su bisa la'akari da yarjejeniyar fahimtar juna da suka sanya wa hannu a 2023. Ya kuma buƙaci hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Indiya NCB ta taimaka wajen baiwa jami'an sa horo na musamman. Shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya dakatar da harkokinsa tare da ayyana zaman makoki na kwanaki 3 a faɗin ƙasar sakamakon hatsarin jirgin helikwafta na soji wanda ya kashe manyan jami'an gwamnatinsa a ranar Laraba. A wata sanarwa da ministan yaɗa labarai kuma mai magana da yawun gwamnati Mr. Felix Kwakye Ofosu ya ce shugaban ya ɗauki matakin nan take domin girmama waɗanda hatsarin ya ritsa da su. Ya ce ƙasar za ta yi juyayin kwanaki 3 daga ranar Alhamis ɗin nan. Kuma Mr. Julius Debra, shugaban ma'aikata a fadar shugaban ƙasar, ya ba da umarnin cewa a yi ƙasa-ƙasa da tutocin ƙasar. Hatsarin na jirgi mai saukar ungulu na sojin ƙasar Ghana ya faru da safiyar ranar Laraba a Andasi Akforum da ke lardin Ashanti na ƙasar. Waɗanda suka rasu a hatsarin sun haɗa da Dr. Edward Kofi Omane Boma, wato ministan tsaro, da Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, sai ministan muhalli da kimiyya da fasaha. Da sauran sun hada da Alhaji Munir Muhammad, mukaddashin mataimakin shugaban hukumar tsaro, da Dr. Samuel Sarpong, mataimakin shugaban jam'iyyar NDC, da kuma Mr. Samuel Aboye, tsohon ɗan takarar majalisar dokoki. Rundunar sojin Sudan ta ce ta harbo wani jirgi na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ta yi zargin yana ɗauke da sojojin haya na Colombia da kuma makamai da za a kai wa dakarun RSF. Kafar talabijin ta Sudan ta ce akalla sojojin haya 40 ne ke cikin jirgin da aka harbo a lokacin da yake sauka a yankin Darfur a ƙarƙashin ikon RSF. An daɗe ana raɗe-raɗin rundunar sojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Burhan na zargin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kan ba dakarun RSF makamai. To sai dai duk da cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sha musanta zargin. Ƙasar Indonesia ta sanar da cewa za ta kafa wata cibiyar kula da lafiya domin kula da Falasɗinawa 2,000 da suka jikkata lokacin yaƙin Gaza. Wani mai magana da yawun gwamnati Hassan Nasbi ya musanta cewa shirin na ba na kwashe Falasɗinawa ba ne. Ya ce da zarar waɗanda ake kula da su a asibitin da ke Galang sun warke za su koma Gaza. Yankin Galang wanda ke kusa da Singapore ya taɓa kasancewa wani sansanin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma cibiyar kula da cutar corona. Sai dai zuwa yanzu ba a tabbatar da yadda za a kai Falasɗinawan yankin ba. An tsare wani sojan Amurka mai mukamin sajan bayan da ya buɗe wuta a wani sansanin soji a Georgia da ke Amurka tare da raunata sojoji biyar. Sojojin da suka ji rauni a yanzu haka suna kwance a asibiti, inda nan take jami'an soji suka ɗauki mataki tare da kama jami'an sojin da ya harbin. Fort Stewart dai sansani ne da ke cike da dubban sojoji da iyalansu. A 'yan kwanakin nan mata 'yan Najeriya sun miƙe wajen fitar da ƙasar su kunya a idon duniya. Idan za a iya tunawa, a kwanan nan mata 'yan ƙwallon kwando da takwarorinsu na ƙwallon ƙafa suka ciyo gasar cin kofi, kuma dukkaninsu 'yan kudancin Najeriya. Sai kuma kwatsam a wannan makon wasu mata uku 'yan arewa suka samu nasara a gasar turanci ta duniya. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Fatima da Mali ta yi duba akan waɗannan nasarori na matan kudu da kuma na arewacin Najeriya, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Abin da zan ce kuma sai godiya. Amma Tinubu inda kika gani nan, Tinubu yana nuna mana kabilanci domin Allah. Saboda abin da yake faruwa harkar na rayuwa, yanzu misali ki duba ki gani a nan arewa, a nan Tinubu ya fara samun kuɗi. A kudu ma yanda ya samu ƙuri'u ma misali a arewa bai samu a kan kudu. To kin ga abin da yake nuna muna kenan, baya nuna muna yadda abubuwan yanda ya kamata.
Ya karkatar da kusan duka akalarta zuwa yankin Yarbawa, saboda ya fi ba Yarbawa muhimmanci fiye da mu 'yan arewa. Kuma whereas su kansu Yarbawan ba ma su suka zaɓe shi ya ci mulkin ba, mu ne muka zaɓe sa. Iya haka yana nuna 'yan arewa ya kamata su ƙara mai da hankalinsu, su san me suke zaɓe mai zuwa, kowa da kowa ya ga me ya faru.
Gaskiya ni dai babu abin da zan ce sai mun gode musu. Wannan abu ne nan wanda ya kamata mu yi proud da shi a ƙasar mu ta Hausa, a ce an samu Bahaushe ya shiga cikin Turawa wanda su a cikin Turancin aka haife su, kuma ya je ya shiga cikin su ya doke su ya cinye maki. Sannan muna kira ga shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya Kamata a ce waɗannan yaran da suka je ƙasar wajen nan suka yi ƙoƙari suka ci gasar nan a duba su, saboda in dai aka ce za a ci gaba da yin haka, gaskiya za ana nuna mana bambanci a ƙasar nan.
To a fagen wasanni kuwa ga Mubarak Ibrahim Mandawari da yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Idan muka fara da batutuwan gasar NPFL ta Najeriya, a shirye-shiryen fara wannan gasa, hukumar shirya NPFL ɗin ta gargaɗi masu horaswa da 'yan wasa da su kaucewa shiga caca. Hukumar ta bayyana aikata hakan zai janyo hukunci mai tsauri. Daga nahiyar Turai kuwa, hukumar da take ba da kyautar Ballon d'Or tuni ta fitar da jerin 'yan wasa da za su gwabza wajen lashe kyautar Ballon d'Or Kopa Trophy, babbar kyauta da ake ba matasan 'yan wasa. Cikin 'yan wasan da aka fitar dai akwai Lewis Skelly na Arsenal, Pau Cubarsí da Sari daga PSG, Lamine Yamal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An fitar da jerin 'yan wasan da ka iya lashe gwarzon mai tsaron raga. Ciki akwai ɗan wasa Martinez da Aston Villa, Jan Oblak, ɗan wasa Donnarumma da kuma Alisson Becker daga Liverpool. A ɓangaren masu horaswa kuwa da za a zaɓi guda da ya fi nuna bajinta a kakar wasa da ta gabata, akwai mai horaswa Antonio Conte da mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Arne Slot da mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick da mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Enzo Maresca da kuma Luis Enrique. Cikin ƙungiyoyin da za a ware ƙungiyar da ta fi nuna bajinta akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Liverpool da PSG da Botafogo da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A ƙarshe dai an fitar da 'yan wasa guda 30 waɗanda a cikinsu ne za a zaɓi guda wanda ya lashe babbar kyautar Ballon d'Or. Cikin jerin 'yan wasa 30 ɗin akwai ɗan wasa Ousmane Dembele, ɗan wasa Kylian Mbappe da ɗan wasa Mohamed Salah, ɗan wasa Lamine Yamal, Kvaratskhelia, ɗan wasa Pedri, ɗan wasa Olise da dai sauransu. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To kuma da haka ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar bahimman kanin su. Shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, Ola Olukoyede, ya ƙaryata rahoton da ke cewa ya yi garkuwa da shugaban kamfanin man Najeriya NNPCL Bashir Bayo tare da tilasta masa yin murabus. Jama'a daban-daban sun yi tsokaci akan tsinkayen sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu cewa rashin tarbiyya tun daga tushe na janyo munanan ɗabi'un shugabanci. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce babu wata gwamnati a Najeriya da za a yi tsammanin za ta iya magance dukkan matsalolin da Najeriya ke fuskanta ko da kuwa ta ci gaba da mulki tsawon shekaru 20. A ƙasashen ƙetare, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA da takwararta ta Indiya sun amince da ƙarfafa haɗin kai wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin ƙasashen biyu. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.